Gashi ki sha. Daga gurin malam na kawo, ya ce in kawo miki.
Ba zan sha ba.
Ba kya me?
Tsaya, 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 Talatu, tsaya. Me kika je a ɗakin ta? Daga ina ke yanzu?
Me kake nufi ke?
Tun yaushe nake ta yi da yayi da ke, nayi da ke, ki je ki taimake ta. Kin ki. Kina cewa wai ke lokacin da kike taki naƙudar waye taimake ki? To yanzu me kika je a ɗakin?
Au, me kake nufi zan je in mata kenan? Ci ne ta ishi mutane da nishi, shine na ce to bari in shiga in gane in dan taimaka mata.
Talatu.
Shine yanzu ta ce in ebo mata ruwa, to zan ebo ruwan kuma sai ya zama wani abu.
Ni dai ki saurara min da ya tukunna. Kina jina, Talatu? Kada ki ƙara shiga ɗakin. Ki rabu da ita. Ruwan da zaki ɗebo ni barin je in ɗebo in kai mata, ban yadda da ke ba wallahi. Na riga na yi magana ma da babata, ga ta nan zuwa yanzu za ta zo ta tsaya a kanta. Wallahi ban yadda da ke ba, ki ƙara shiga mata ɗaki.
To, na ji tafi nono fari. A yi mu gani.
Yanzu ko za a yi.
A yi. Yaya? Ta sha? Ta sha. Ta sha. Ta sha.
Kin tabbatar ta sha?
Habawa. Ta sha sai da na kama ta da ƙarfin tsiya na dura.
Alhamdulillah. Komai za ta haifa ba zai zo da rai ba. Haka kawai kina ta haihuwan 'ya'yan wabi da ƙyar kika samu ɗaya ta tsaya. Sannan ya je ya auro wata ko shekara ba ta rufa ba.
Ba zai yi.
Ta samu ciki mu bata ta haifi lafiya.
Ba zai yi.
Wallahi bata isa ba.
Ba ta isa ba. Kai Jummai, kin yi fa.
Bayan ta haifi matacce.
Eh.
Za mu kuma ƙara ɗaukan mataki a kanta. Ke ƙarshe ma fa sai ta bar gidan nan.
Kai ya Jummai ba ni.
Da mu take magana.
Kai Jummai, shi yasa nake mugun sanki. Ai idan ba ke ba zan iya rayuwa ba, Jummai.
Ƙawata ba ta Ƙawata.
Na'am.
Allah dai ya bar mu tare. Kuma ya kashe mun musulmai.
Kai Jummai. A? Wanda bai san ki ba bai san mutum ba.
Wadda bai san ni ba na cuci.
Allahu akbar. Jummai.
To yanzu tunda babu wanda ya ga shigowa ta, bari na tashi mu tafi. Idan Allah ya kai mu gobe na ji yadda aka yi.
Ina ga Jummai.
Ki zama ki ba sai kin raka ni ba.
Ai ba kwalliyan ba, shi malam ma ko kayi mishi ko kallon mutum ba zai yi. Ya fi son dai ta zama da wancan ba gidajiya. Shiga uku. Kaman guda nake ji. Ai ko idan guda ne to ta haihu kenan.
Sarki Allah da ikon shi, Allah ya raya mana ke.
Amin.
Allah shi raya ki. Kalla.
Malam, a ina na ji ana guda ko a makota ne?
Wani irin makwabta? Tafiya ce ta yau. Ai inda ce take ta wannan lokacin gudar.
Me ta haifa?
An samu mace. Eh, alhamdulillah an samu mace. Alhamdulillah. To yanzu ina.
Safiya! Safiya!
Tabiya, ko yunwa ne ake ji kuma? Ko ruwa za ta sha? Jamila, 'yar gidan Malam Sada.
Salamu alaikum. A'a. Wa. A'a. Samira shi a zaune? Bai bai. Ya ya. Kai, ya ya kai. Samira kenan. To. Ina Talatu? Yawa gashi ko? Karɓi. Fa na yi fa na riga na siyo kayan na hada gaba ɗaya fa. Da natan da na yarinyar da kuma na ita Samiran fa na yi kara fa na siyo su gaba ɗaya na kawo. Shine kuma ki kira rashin adalci? Eh? Yanzu fa ita kanta Samira fa sai da fa na riga na yi mata kayan. Yanzu kuma shikenan ana ƙoƙarin samun mata kanwa ta ma an yi mata kuma sai kice sai an yi irin wannan an maimaita kuma an sake wa Samira wannan kayan? Haba. Me yasa ke mu irin wannan ne da Allah da Annabi?
Wannan dai duk maganganun da kake duk neman hanyar kare kanka kake. Amma wannan kayan dai Samira bata goge ba.
To shikenan na ji, ba ni kayan, ba ni.
Ta ina zan baka? Ai raba ne da makami ma ibada ne.
Ni ne arna?
Duk yanda ka fassara wa kanka.
Na dawo Safiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannu. Yaya jikin naki?
Da sauƙi malam.
Yaya ita kuma yarinyar?
Da sauƙi malam, amma ciwon nan kullum daɗa ƙaruwa yake malam. Ba na jin ciwon nan zai bani in ci gaba da ƙara rayuwa.
Safiya. Ki daina wannan maganar. Cuta ba mutuwa ba ce. Kuma in Allah ya yarda za ki samu sauƙi. Ba komai. Yanzu kin ci abinci kuwa?
Ina jin Talatu har yanzu nan bata ƙara girkinta.
Karfe 4 ne yamma har yanzu a ce ba ƙara girki ba? Wannan mata ko anya tana da imani ma kuwa? Haka ake yi? Yanzu fa shigo na same ta fa da yarinya fa tana wasa da yarinya fa. Kuma a ce bata ƙara girki ba har yanzu?
Gashi nan abin da kuke gulmata a kai.
Ha! Haba Talatu. Kina kallon uwar taki ba ta da lafiya rai ga Allah. Tana fama ta haihu amma ba za ki tausaya mata biki ki sai ki zo ki mata irin wannan shiga adalcin haka. Gashi kina ga tana kwance tana fama da jiki.
Me kake nufi kenan? Kana nufin ni na ɗora mata ciwon? To Allah na gani.
Talatu, ba wani ce kika dora mata cuta ba. Cuta Allah ne ke dora bawansa. Mutum dan uwan mutum baya dora masa. Ni ba haka nace da ke ba. Amma yanzu ai ya kamata a ce da take kwance ɗin nan a ce ke kin kawo ta agaji kin taimake ta.
Oho. Duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa. Da maganganun da kake faɗa a kaina suna tsiro ai da dittin ya bi jikina. Ni ba abin da zan iya ce maka, kuma yanzu ka kawo kayan miya kuma da ka kawo a lokacin na gama, don haka ni ba abin da ya dame ni.
Wannan wani al'amari ne haka.
Malam, bai kamata kana biya ta Talatu ba. Ka riga ya ka san halinta.
Bai dace kuna sa'in sa da kai da Talatu ba.
To amma Safiya, idan ban da tsabar rashin imani da rashin adalci, tana ganin halin da yake ciki, tana ganin halin da yake ciki, amma ba ta iya tsaya ta taimake ki ba. Kin ga wallahi Talatu tana kai ni bango. Tana kai ni bango. Tunda kika shigo gidan nan ba abin da kike girbewa a cikin gidan nan in ban da kawai tsabar wahala. Kuma daga gare ta, to saboda me? Na sha yunkuri a raina na cewa in sallame ta, in sallame ta, amma kawai wani dalili kuma sai sa in saurara mata kawai. To amma saboda za ta dinga miki irin wannan. Yanzu abin da ke so in tambaye ki, ta kawo miki naman gashi ma tukuna kin ci?
Malam kenan, kai dai abin maganan kawai.
Wai wato ashe naman gashi ma kenan bata kawo miki ba? To na ji, yanzu ana Safiya in tambaye ki. Wai dan Allah dan Annabi, lokacin da ita ta haihu haka ke kika yi mata? Haka kika mata a cikin gidan nan? To bar na sa abin da zan yi. Yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki ci abincin da ta kawo ko yaya, ki dan rage cikin ki. Saboda me? To wallahi wannan matakin zan ɗauka. Daga yanzu balangu zan dinga siyo miki ko tsire mai zafi in dinga kawo miki. Na daina kawo danyen nama game da maganar gashin nan. Tashi, tashi, tashi ki ci abincin. Ina zuwa. Ba zan ƙara kawo mata wani abin nan ba. Tashi, tashi ki ci abincin. Tashi. Ga nama. Safiya. Safiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Safiya. Safiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Safiya, yanzu tafiya zaki, Safiya? Mutuwa kika yi, Safiya? Safiya.
Me ya faru, malam?
Safiya ta ansa kira. Safiya ta rasu.
Safiya ta mutu ta bari.
Ba ihu zaki mata ba. Tsaya Talatu, da Allah yi shiru. Ishiru. Ishiru, ina zuwa, ina zuwa ba. Ba ihu zaki.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ba kuka za ku yi ba, ba kuka za ku yi ba da Allah Talatu. Ina, ina. Kun shiru Talatu aka ce da ku. Kun shiru, ina. Ina zuwa, ina zuwa, ina.
Na daɗe ban ji labarin da ya faranta min rai kamar labarin mutuwar Safiya ba. Mace ta zama masifa? Asiri baya cin ta kwata-kwata?
Ai Safiya bata mutu ba. Safiya bata mutu ba, ta bar baya da ƙura.
Ban fahimce ki ba. Ina kika taɓa ganin mutum ya mutu kuma a ce ya dawo?
Safiyan da kafin ta bar duniya sai da ta tabbatar ta haihu a gidan nan ta bar yarinya mace. Ko kin manta ita ma yarinyar sunan fa uwar aka sa mata Safiya. Sannan ki ce ta mutu? Ni baki san abin da yake ci min rai ba, yake damuna, yake sani ciwon kai ba. Shine malam ya ɗauki san duniyar nan kaf ya ɗaura wa yarinyar nan. Mu yanda kika san kashi ake muke a gaban shi. Kina jin yarinyar nan ta ce ya sai ya tawo a guje yanda kika san wani koran shi ake ya ɗauke ta kwata-kwata baya san mu. Samiran nan ma 'yata ko kallon ta baya yi. Ki fa duba fa ko kayan barkan ma sai da yayi son kai, sai da ya bambanta na yar tafi na Samira yawa. Sannan ki ce Safiya ta mutu, ina ta mutu?
Amma kin bani mamaki, wannan ai abu ne mai sauƙi. Ina ce kwanaki 7 ake zaman makoki kowa ya watse. Sai ki nemi fulo ki shaƙe mata wuya har sai ta tafi barzaku.
Ma'ana ta koma lahira. Shi kenan kin huta. Gida ya zama naki ke da diyarki da kuma sauran abin da zaki haifa nan gaba. Allah na wasa ne?
Jimmalo, kai ni ce da godiya, kai shawara Ki burge.
wannan. A'a, haɗi. Yo nawa take wannan?
To malam, yau aka yi sadakar bakwai. Gashi kowa tafi gida. Ya kamata ni ma in tafi. Amma ina neman wata alfarma a gare ka.
To, ina ai kowace alfarma ce ai sai ki mun bayani. Allah na tuba, ni ma da ni da Safiya duk ɗaya ce, duk ɗaya ne a wajen ki ai. Dan haka ko me yake nema ki mun bayani inna, ni ma danki ne ai.
To, da magajiya nake so ka bani ta girma a hannuna. Dan na ganta sai ga kamar 'yata nake gani.
Wa, ya za a yi a raba yarinya da gidan ubanta? Ba zai yiwu ba. Yanzu duk maganan da muka yi da kai na ce maka yarinyar nan a ban mun ita, zan shayar da ita da ita da Samira da uwarta. Eh? Sannan kuma a ce yanzu za a ɗauke ta, gaskiya malam ni ba zai yiwu ba.
Inna, ni na ganin ba komai. Za a baki magajiya ki tafi da ita. Amma za mu ɗauki wani sharaɗi na musamman. Domin gaskiya fi sabilillahi tun rasuwar Safiya, ita wannan jaririya a cikin wannan 'yan kwanaki 5, 6 zuwa 7 da aka yi, in na kalli ta nakan ji kwanciyar rai a zuciyata saboda rashin uwarta. To, amma sharaɗin da za mu gindaya, inna, idan kin tafi da magajiya, to idan Allah ya sa magajiya ta tasa ta kai ga mallakar hankalin kanta, to kuma cikin ikon Allah za ta dawo kuma nan gida wajena. Wannan shine kurin sharaɗin da nake gani ya kamata mu shimfiɗa.
Yanzu malam duk abin da na ce a gidan nan ba za a ɗauka ba, shi yasa nake gani a ta min wariyar launin fata. Eh, ni na ce a bar min yarinyar nan an ki.
Talatu, ya haƙuri.
Kin ga, ni ba da ke nake ba. Kuma karki kuma sa baki a cikin magana na. Dama na san ke ce munafuka algunguman da kike haɗa komai. Ni na san ke kike haɗawa, amma zan ɗau mataki a kanki.
Ruwa? Wai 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 wai. Gaskiya Talatu yau na yi sa'a. Yau ban kai ga tambayar ruwa ba kuma ke kawo. Wallahi na gode.
Ai malam da tun a baya ma mantawa ne.
Mantawa. To. Allah ya sauke shi a nan mantuwa daga kai.
Amin malam. Ni ko malam wata shawara nake so in baka. Zancen magajiya tunda aka kai ta a zaman yayi aka riƙe ta. Sai ku ba abin da ya fi damuna in na ga Samira na gilmawa sai in dinga ganin uwa ma suna tare. Dan zumuncin su ya fi ƙarfi.
Wannan abin da ke faɗa haka yake. Amma duk juma'a in na je gaida inna, to ani ina ganin ta. To wannan sai yasa ban cika yawan damuwa ba.
Haba. Ni fa in ce, ashe shi yasa kai banza da zancen ɗauko ta ɗin. Ni abin da ya fi damuna shine zaman agolancin da take a gidan wa'ansu.
To, Talatu kin zo da bayani. Wato yau yawan lokuta in na je gidan inna da na kalli magajiya sai in ga kamar ɗauko ta to da ita, ko in ce a bani ita to da ita. To amma ni kuma na kalli ina ne kuma sai in ga ba zan iya tinkata da maganar nan kai tsaye in ce a bani yarinyar nan ba.
Gaskiya ne, ba zai yiwu a je kai tsaye a ce ta ba da ita ba. Sai dai abin da za mu yi, tun daga sallah ta taho, babban sallah, idan ta zo yawon sallah sai mu riƙe ta. Mu hana ta komawa. In suka aiko mu ce za a kawo ta daga baya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kin zo da magana.
Alkur'an za ta kin zo da magana. Wai wai wai. To ai ban mai tunanin wannan al'amarin ba. A kin zo da magana. Ni yanzu wannan dan wake bari in ƙara ƙwaya huɗu.
Wannan ai yaudara ce. Daga ya ɗauki yarinya hutun sallah kuma sai yanzu shiru bai damun da ita ba.
Ma dama inna, ai ba caya ba ki yarinyar nan. Duk da dai kin riga kin sa kulafuci akan yarinya. Ni ba na jin daɗin abin da ake miki, magana ta girman Allah inna.
To amma ko ya ce bai bani ita ba? Ai yaudara ba daɗi. Ka ga fa irin shaƙuwar da muka da Magajiya fa.
To inna, duk da kun shaƙu da Magajiya, tunda babanta ba cayi ya baki ita ba. Da haka ne abin da nake so da ke inna, ki fidda hannunki daga Magajiya. Jikoki nawa ne da ke a nan gidan, mata da maza? Abin da ake miki ne fa bana jin daɗi, shi yasa nake rai kullum raina a ɓace ki akan wannan inna. Da haka ki fidda hannunki daga kan Magajiya, domin bana son Talatu ta dinga ci miki mutunci.
Ai ba Magajiya ba ma. Hatta Malam Sada ya fita min daga rai. Ba zan kuma ƙara karambanin cewa ina son yarinyar nan ba.
Amma da zaki haka inna, tabbas da na ji daɗi a raina. Duk wannan ɓacin ran Allah da kin ga ya wuce shi kenan, ki kwantar da hankalinki. Na gaya miki kamar yadda na gaya miki, jikoki ga sunan a nan gidan Birjit. Amma na san ba za ki iya haƙura ba inna.
A'a. Me yasa ka ce haka, Isa?
Dalili na cewa haka inna, kin sa ta a ranki sosai, ko mu ba kya samu a rai kamar yadda kika sa ta a ranki.
Insha Allahu ba za ka ƙara ganin hawayena ba.
Samira, ki ci mana, kin tsaya gindi. Ki ci, ki ci maza, ki tashi ki tafi makaranta kake latti. Ci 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 ci. Yawwa. Idan kika kuma kallanta sai na rufe ki da duka, mai yayi ƙauye kawai. To me kike nufi? So kike ta kware ko me kike nufi? Ci yawwa. Ki sauri mana, ke ma kin tsaya kina ta sumi sumi. Ha ba Samira, ko ba daɗi ne?
Umma, ni na ƙoshi.
Yawwa Samira, ai daman so nake in ga kin yi dam dam dam, ki koshi tab. Gashi. Maza ki tafi ki gudu haki latti kar a zane ki.
Yarinya, sai kin je an zane ki kuma sai an zane ki.
Daman so nake a zane ta ai ta sha bulala. Idan zaki dare rana safiya kina wanke wanken nan, wallahi sai kin wanke shi tas, kuma ki je makaranta ya miki dukan tsiya, kuma ki je ki dawo ga wankin nan fam na tara, ki zo ki wanke su. Ko gidajiya kawai.
Inna? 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 Inna?
Menene?
Na kammala aikin, ba na abin karin nawa.
Abin karin na? Ina kanzan naki? Ki je ki ci mana tunda shine rabanki.
Na kin manta na cinye tun daren jiya, babu komai a tukunya.
To cinye ni. Ki kalle ni sama da ƙasa. Ina kika fi so ki ci a cikin jikina? Cinye ni, haɗiye ni na ce, ki haɗiye ni. Tashi ki bani guri.
Allah ba ki haƙuri.
Kai, Magajiya, yaya?
Inna lillahi wa ya aka baki tafi makaranta ba? Ai yanzu kin kusa ki makara. Eh?
In kammala aikin inna ba da wuri sai yanzu.
Yo, aikin inna da aikin inna da makaranta, wannan ne gaba? Eh? Ya kamata yanzu a ce kin dai ci abinci dai in ce ko?
Yunwa nake ji, bata bani abinci ba, kuma in na je makaranta duka na za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mata, wannan mata, wannan mata, Allah ya shirya. To kin ga kai na to na magajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah, Talatu. Ki ji tsoron Allah, Talatu. Abin da kake Allah yana kallon ka. Sannu sannu, ungo sha ruwa. Sha ruwa kin ji? Kawo abincin in riƙe miki. Abincin. Ya a hankali kin ji? Allah ya miki albarka, ba komai. Sannu kin ji? Allah ya miki albarka. To madalla. To madalla. Allah ya miki albarka. Kin yi latti ko? To ki karatu da kyau kin ji ko? Allah ya miki kai ina zo magajiya. Kina ina? Zo ungo ga wannan kya sai ah kai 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 ka ga yarinya. Rike mana. Ni ba babanki ba ne? A to amin amin. Amin magajiya. Ki ba komai, ki haƙuri. Ki karatu da kyau kin ji ko? Oh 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 oh.
A'a. Allahu akbar.
Kai da mijin duniya. Salamu alaikum.
Wala bas.
Alhaji Sada.
Ina gajiya?
Alhaji Sada.
Kina lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
To yaya muka same ku?
Wai yaushe gari a gari in ji maki bako. A'a.
Wato jiya jiya nan da asuba.
Da asuba. Madalla. Au. To ai an karya akan gaba.
To.
Allah Alhaji Sada, in ban da nema halaki ne wallahi da sai nema. To bismillah mana.
To.
Mu abu.
Eh to gidan za mu tafi ko kuwa?
A'a, mu tsaya nan ma ai yayi. Wato Malam Sada, magana ce a bakina, magana kuma iri-iri.
Ikon Allah.
Amma ban san yadda zaka kalle ta ba. Ka san ita magana zaren bunu.
Gaskiya ne.
Yawwa, kar ka je ka faɗa ta zai maka marka.
A'a. Ba bas. Yanzu ni yadda muke da kai, ai duk abin da zai fito a baki ga na tabbata ne. Ai tsakanin da kai ya wuce wasa. Ba na nan ina nan zaka iya yanke hukunci a gidana.
Ko?
Ba na nan ina nan zaka iya hukunci akan ƴaƴana. Ko ma me ya taso, to menene kuma wani abu a ciki? Ai kai mun bayani kurin na tabbata ko me ma alheri.
Haka ne. Wato Malam Sada, abin da nake so in gaya maka game da yarinyar nan Magajiya. Idan baka ɗauki mataki ba akan yarinyar nan Magajiya, wallahi bayan tafiya idan ka ga irin akuba da bala'i da azaba da Talatu take gana mata, abin sai wanda ya gani. Kuma wallahi Malam Sada, abin da nake so da kai, idan har baka ɗauki mataki akan wannan abu da yake faruwa akan Magajiya ba, to ko za a wayi gari wata rana za ka zo ko in ma dai ka ɗauki gawan Magajiya a juji ko kuma ka ɗauki gawan Magajiya a bola. To shine nake gaya ma, ka ɗauki mataki.
To, wato Malam Abbas.
Na'am.
Duk abin da yake faruwa da Magajiya a gidan na sani. Ina sani.
Eh?
Kwarai da gaske. Talatu ba ta jin magana. Duk abin da nake gaya mata kunnen uwar shegu take yi da abin da nake gaya mata. Na mata nasiha, na ja mata na gaya mata, amma ba ta jin magana. Amma ko me ke faruwa a gidan nan na sani.
Ye? Ja, ito, lalle biri ya kama da mutum. Ai ni dama na daɗe da sanin cewa Talatu ta fi ƙarfinka, Malam Sada. Talatu ta fi ƙarfinka kuma ba ni kaɗai na sani ba, duk garin nan ba wanda bai san Talatu ta fi ƙarfinka ba. Saboda haka, lahi lokaci yayi da za ka ɗauki mataki akan wannan. Idan ko ba haka ba, to akwai matsala, matsala kuma gundume miya. To amma abin da nake baka shawara a nan shine, sawunka da likafa, Malam Sada, ka ɗauki yarinyar nan cancakat ka mai da ita gidan kakarta, ya fi sauƙi. Idan ko ba haka ba, har baka mai da ita ba ka koma safaran nan, To kuma shikenan magana ta ƙare.
To, wato Malam Abbas.
Na'am.
Al'amarin zan ce na da kamar wuya. Wato gaskiyar magana, kakan nan tata dai tana ƙaunarta yadda ya kamata. Sun shaƙu ita da magajiya. Ni na je na ɗauko ta da gidan kakan tata na raba su, ba a san ran kakan tata ba. Kai ƙarshe ma dai ɗauki yarinyar ne kawai na fice da ita ma kakata ta bata sani.
Ye?
Eh, na kawo ta gida na aji. Har wannan ya sa kakar ta yi fushi. Yarinyar nan ko zuwa gidan ta yi, kakan nan korar take yi. Saboda ta yi fushi da abin da aka yi mata. Kuma yanzu da muke da kai, in dai zan ɗauki yarinyar nan in ce zan bai ta gidan kakarta, ba na jin ma za ta karɓe ta. Saboda ranta ya ɓaci akan abin da na yi mata. Ka ji matsala take.
A a a a. Mako lalle malam Sada kayi kirari ka daɓa wa cikin ka wuƙa. Lalle ne ki yarinyar nan ka mai da ita gidan kakarta. In ko ba haka ba, wannan matsala wallahi za ta ci gaba da wanzuwa a gidanka.
Gaskiya ne. To yanzu ni dai na yi daɗi da shawara da ka bani.
Madalla.
Kuma in Allah ya yarda zan duba in ga wani mataki zan ɗauka.
Shikenan.
Dan ba zai yi in sanya idanu wannan cutar da ake yarinyar nan a ci gaba da aiwatar da shi ba, ba zai yi ba.
Wannan.
Na gode ƙwarai.
Madalla.
Na gode.
Madalla. Allah shi albarka.
Yan mata juma na. Gaba ɗaya nake so ya za a yi, amma zo mu je daga ciki, zo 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 mu je.
Ban gane in shigo daga ciki. Idan za ka min juye sai na shiga gidanka?
Kina so ki ta wahala a cikin rana, ke da za a yi miki juye, ki so mu je, komai na buƙatar sirri yan mata.
Haba malam. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Annabi. Wato dan ka gani da tallan goro irin gani ko yar hannu ka ɗauka kowa iri ɗaya yake ko? Ko su masu tallan goron ai ba a san ransu suke yi ba. Yanzu idan ƙanwarka ce wani ya tare a haka ya ce mata ta shigo cikin gida, za ka ji daɗi?
Ba zan ji daɗi ba.